Ƙananan alamomi ne. Daga cikin ƙananan alamomi na tashin kiyama, bi'thatun nabi sallallahu alaihi wasallam, aiko annabi tsira da aminci su tabbata gare shi. Wannan alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Da ba a aiko shi ba, za ka ɗauka har yanzu duniya akwai sauran lokaci. Amma tun da aka aiko shi kuma ya zanto shi ne na ƙarshe, ba wani wanda zai sake zuwa cikin annabawa, to ya nuna kiyamar ta kuso kenan. Domin abin da zai nuna akwai ragowar rayuwa, inda a ce akwai wani sabon annabi da za a turo da sabon aiki. Amma tun da shi ne annabin ƙarshe wanda ya zo da aike na ƙarshe, to wannan alama ce cikin alamomin tashin kiyama. Manzo Allah ya bayyana cikin hadisin da Imam Muslim ya ruwaito, yace: "Bu'istu ana wasa'atu ka hataini", an turo mu ne da tashin kiyama kamar waɗannan yatsun guda biyu. Ya nuna ɗan yatsan tsakiya da manuniya. Ma'ana, yadda babu wani ɗan yatsa a nan tsakiyar tsakanin wannan da wannan, tsakanin manuniya da ɗan yatsan tsakiya, to haka babu wani sabon littafi da za a saukar a nan gaba da sabon aike da za a yi nan gaba daga lokacin da na zo zuwa tashin kiyama. Ashe turo annabi ɗaya ce daga cikin alamomi na tashin kiyama. Alama ta biyu, mautun nabi sallallahu alaihi wasallam, mutuwar annabi ɗin kanta alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Ya tabbata a cikin hadisin da Imam Bukhari ya rawaito, manzo Allah ya ce: "Kun san tashin kiyama? Kun san alamominsa? Akwai ababai guda shida suna cikin alamominsa." Cikin shidan nan sai ya ce: "Wa mauti", da mutuwata. Mutuwata kanta alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Alama ta uku, fathu Baitul Maqdis, buɗe masallacin Qudus. Ita ma alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Kaga ko a tarihance an buɗe masallacin Qudus, an ƙwace shi daga hannun Yahudawa a lokacin halifancin Umar dan Khattab. Haka ta faru kenan tun lokacin al-Khulafa'ur Rashidun, halifofi guda huɗu masu shiryarwa. To kaga wannan faruwarsa alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama, kamar yadda manzo Allah ya bayyana a cikin hadisin da Imam Bukhari ya rawaito.